Lalle ƙasarmu tana cikin musiba, tana cikin bala'i, tana cikin tashin hankali, musamman musamman arewacin Najeriya. Wallahi jama'a, mu dage da addu'a. Yanzu na Ali Suleiman yake faɗa, Allah ya saka da alkhairi, cewa shi yana ganin addu'an nan kawai da gaske ana yi, abubuwan nan ƙaruwa suke, musibin nan linkawa suke. Yanzu yau aka sanar da kisan Sarkin Gobir, Allah ya ji kansa ya karɓi shahadar shi. Ko yanzu wannan mutumin da wa'annan tsinannu la'anannun suka kashe, da ɗan wani minista ne ko matar wani minista aka kama, ko ɗan shugaban ƙasa misali, wani bai raba misali, ba na ce a kama ba wani ko ma'ana da ɗan wani babba ne a ƙasar nan aka kama, ai ba zai kwana biyu ba, kawai sanarwa za a ce lalle lalle a sako shi. Amma sarki guda, shugaban al'umma musulmi, shugaban yanki guda, mutum mai kima, mai mutunci, mutumin kirki, ‘yan iska, tantirai, ashararai, fasikai, mujrimai su kama shi tsawon kwanaki, kawai a ja baki a yi shiru, suna wulaƙanta mutumin nan, har suna bidiyo suna yaɗawa, har su gaji da ajiye shi su kashe shi. Wai ina gwamnati a ƙasar nan? Babu, ba mu da gwamnati wallahi al'azim. Gwamnatin mu kaɗai kawunan su suka sani. Shin dazukan Najeriya nan wata uwa duniya ne? Wani daji ne ba a sani ba? Wani abu ne ba za a iya sawa a gane duk abin da yake cikin kowane daji ba misali? Saboda haka dai wallahi mutane mai ta kanmu a shararan mutanen nan ba ta mu suke ba. In dai har za a yi wannan irin mutum mai girma mai sarauta irin wannan wulakancin, to ina ga kuma dama wanda talaka ne. Saboda haka wallahi mu tashi addu'a. Ƙasar mu tana cikin wani yanayi, an sai da mu yanzu a wajen 'yan siyasa ƙasan nan, manyan 'yan siyasa, yadda ka san bayi haka muke rayuwa, bayi haka muke rayuwa, bayi muke yi. Su Turawa suna bautar da su, su kuma suna bautar da mu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko suna biyan muradan Turawan da suke kare, suke son su hau. Saboda me? Saboda su ci gaba da ɗiban arzikin ƙasa. Mu kuma 'yan ƙasa talakawa, musamman arewacin Najeriya, an mai da mu bayi kaɗai. Ka duba wahalar da mutane suke a ƙasar nan. Kullum ka tashi abu ya hau, ya hauhawa. Yanzu in ka je Kano ka ga layuka a gidajen mai, wai fa a haka an linka kuɗin, an linkan, an linkan, an ƙure. Amma ka je ga yadda ake bala'in layin mai misali. Ka duba yadda mutane suke rayuwa. Komai yanzu kawai ƙasar nan ya ta zama jari hujja. Komai in kana so sai dai kuɗinka in kana da shi ya maka, in baka da shi kawai sai dai ka jira mutuwa. In ta zo fa lillahi hamdu, in bata zo kuma kai ci shan wahala. To Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana lufi a ƙasar nan. Duk wanda yake nufin ƙasar nan da wani abu, Allah ya karya mana shi, Allah ya halaka mana da shi, Allah ya dammarar mana da shi, ko wane ne, ko daga ina yake, ko wanda kai ko mu ne ba ma nufin ƙasar nan da alkhairi, Allah ya maganin mu, Allah ya dammar mana da su. Allah, duk mai nufin ƙasar nan da alkhairi, Allah ya kawo mana shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya taimake shi. Sallu ala nabiyil karim.